Ki zo ki ga kayan da muka so.
Wani kaya zan je in gani? Wannan kayan aiko ya riga ya shafa. Me zan je in gani in yi da su?
Farhan, me haka ke fitowa daga cikin bakinki? Na ɗauka abin da ya shafi ɗaya daga cikinmu ya shafi mu ne ga baki ɗayanmu.
A da kenan da na yi kuskure na ɗauke ki a matsayin aminiyata. Amma ban da yanzu.
Don Allah kyautata min zato. A iya sani na, tun da na shigo cikin gidan nan ban taɓa aikata wani abu da zan shiga tsakaninki da mijinki ba. Ina ƙoƙarin in ga cewa na daidaita komai ya tafi daidai.
Wani daidaito? Fifita kin da yake yana nan nan da kina tarere yake saboda kina da ciki yana kashe miki kuɗi? Shine yake daidaito? Ko kuwa ba mikin da yake yi akan duk wani abu da ya shafi cikin gidan nan? Kafin ki shigo cikin gidan nan, ina zaune lafiya da mijina. Duk abin da nan ina burge shi kuma yana yaba min. Amma tun da kika shigo cikin gidan nan, komai ya riga ya sauya.
Farhan, tun farko abin da na guda kenan. Na ƙi yadda na amince da abin da ke faɗa min saboda na san cewa kishi babu abin da bai haifarwa. Tsautsayin da nake gudu kenan kuma gashi ya faru.
Wannan ba tsautsayi ba ne. Daman kin riga kin shirya wa hakan. Shi yasa kika shigo cikin gidan nan. A da lokacin da nake tare da shi, babu macen da yake so yake gani take burge shi sama da ni. Amma tun da kika shigo, komai ya riga ya sauya. Wannan shine abin da kike kira da tsautsayi? Akan idanki, kina kallo yake nuna min bambanci a cikin gidan nan. Kin taɓa yi mishi magana? Ko kin taɓa nuna mishi cewar abin da yake yi wannan kuskure ne? Ba ki taɓa yi ba.
Haƙiƙa na yi kuskure da na bari hawayen da ke cikin idanuwanki suka ribace ni na amince da abin da kika faɗa min. Yanzu ga abubuwan da suke faruwa. Ban san haka zaki ba, ban san haka zai kasance ba tsakanina da ke.
Lokacin da na sa shi a gaba, na dage kan cewar sai ya aure ki. Ban yi tunanin komai zai zo ya sauya daga baya ba. Sai gashi abin da nake tunani ba haka bane. Komai ya